Cewa duk mutumin da ya inkarin wata ƙa'ida ta shari'a wacce aka sani da yaƙini ta hanyar naƙali mutawatiri daga aikin shugaba, ijma'i ya tabbata mai saduwa cewa haka manzan Allah ya yi, to wannan shi ma in dai inkarin wannan ya kafurta. Ina misali, kaman wanda ya inkarin wajabcin sallah, ya ce sallah ba dole bace. To in dai ya ce sallah ba dole bace, kafiri ne. Kaman ya ce zakka ma ba dole bace, shi ma kafiri ne. To saboda haka me dalili? Saboda wajabcin sallah an same shi a cikin littafin Allah, an same shi a sunnan manzon Allah, an ga yadda shugaba ya kula da sallah. Ita ce ma mafi girman rukuni a cikin rukunan addinin musulunci. Sai da shugaba alaihi salatu wassalamu ya tashi tsam, ya fita daga wannan duniyar gaba ɗayanta, ya shiga duniyar sama, ya wuce sammai gaba ɗayanta, ya shiga duniyar da ba sama bace ba ƙasa bace, ya shiga cikin gurin da Allah kaɗai ne ya san ina ya je. A nan Allah ya ba shi sallah, ya zo ya kawo mutane sallah. Kuma a rayuwarsa ba a ga irin abin da shugaba ya itina'i da shi irin sallah ba. Sallah da'iman wa abadan, sahabbai da lokaci yayi sun taho masallaci, zo a yi sallah da su. Sai a samu an yi shekara 20 kaga sahabin annabi bai taɓa samun rasa sahun farko ba. Kullum ana cikin ibada, domin ita wannan sallah da shugaba ya zo da ita, kamar yadda Allah ya ce tanha anil fahsha'i wal munkar, duk alfasha da munkari ita sallah hanawa take yi. Sirrin gaskiya zai sauka a zuciyarka. Sai shi ya ce fa salli wa sum wa sharab wa kul wanki han wasil. To kai sallah, wannan sallah wajiba ce. Idan mutum bai sallah ba kafiri ne shi. To wanda inkarin wajabcin ta ma kafiri ne. Da kuma adadin raka'o'inta, ya ce shi sallan ma in ka tashi ka iya yin ko raka'a ɗaya a azahar ko raka'a biyu ko kaza, ka zo dai da irin abin da ka ga dama. To wannan mutum ya kafurta. Da sujjadodinta, ita wannan sallar da kaga ana yi a zahar, la'asar, magariba, isha da lokutansu gabaki ɗaya, to shugaba alaihi salatu wassalamu ya nuna wa mutane a rayuwarsa ga yadda za a yi. Ya nuna wa mutane a aikace. Sallah azhar yayi ta raka'a biyu, raka'a huɗu. Sallar la'asar yi ta raka'a huɗu. Sallar magariba yayi raka'a uku. Sallar isha yayi raka'a huɗu. Asbahi yayi mata raka'a biyu. Wani sahabinsa ya zo ya tambaye shi, ya lokutan sallah yake ya Rasulallah? Saboda ƙarfin lamarin da ƙarfin tamakkuni a cikin shari'a, bai ce da shi lokacin sallan magariba, lokacin asuba ga yadda za a yi, sai shugaba in shiru. Sai da dare, sai da wannan da asuba ta yi, shi wannan mai tambayar ya zo sallah, sahibu shari'ati, ana yin kiran alfijir sai ya fito, aka zo aka yi sallah. Da aka yi sallah shikenan. Kashe gari shugabanmu lokacin asubar yana yi, tunda to a wannan ranar ta farko ita asubar ita a farkon lokacin da an a daren in an ce da kai waye wancan ba za ka iya ganewa ba saboda duhu, ma'ana a farkon lokacin ta alfijir ya keto. To shikenan, azahar ta zo, azahar na yi, shugabanmu sai ya fito a lokacin da zawali rana ta ɗan karya ƙyas daga sararin sama, sai ya fito isalla azahar. La'asar farkon lokacinta ina shiga tsawon lokacin da tsawon kowane abu ya kai tsawonsa daidai da daidai, ya fito yi sallar la'asar. Magariba rana na faɗuwa yi sallar magariba. To sannan can jimawa ba daɗewa lokacin isha ya shiga yi sallar isha. Dubewa mutumin nan magana ba, sai kashe gari aka yi kiran asuba, ana jiran shugaba ya fito. Malam sai aka ga bai fito ba, sai da gari ya haske, amma kuma rana bata fito ba. Can sai gashi nan ya fito malam. Ka shiga aka yi sallah. Mutumin nan da i tambaya ya ga yadda aka yi jiya, ya ga kuma yadda aka yi yau. Sai da gari ya faifaye, an samu ɗaukakowar haske kafin fitowar rana, sai shugaba yi sallar asuba a lokacin. Sallar azahar maimakon a ga kaman yadda ya fito jiya, kaman misalin 12:30 ko 1 saura kwata, sai aka ga san bai fito ba. Sai da aka tafi dab da ƙarfe 2 na rana sai gashi ya fito. Aka zo aka yi sallah. Ita ma la'asar lokacin da aka yi ta jiya, sai aka ga sai da inuwar mutum ta kusa ta kai tsawonsa guda biyu. To shine sai ya fito. Sai ya fito sallallahu alaihi wasallam. Aka yi sallah. Magariba sai ya fito a lokacin da aka yi ta ajiya. Daidai da daidai, ba saba lokaci ba. Yana nuna ita lokacin ta ƙwaya ɗaya ne. Isha ma ijinkirta mata can zuwa lokacin da dare ya shiga. Da aka idar da isha sai ce, aina sa'ilu an wakati sala. Ina mai tambayan nan? Yace, ha ana za ya Rasulallah. Ke gani nan, kaga yadda aka yi? Yace, na gani. Ke wannan shine lokacin sallah.
الله.
So shugaba ba dama ma. Ce ga lokacin sallah ne. To wannan yadda idin nan haka al'umma suke yi. Yadda kai yadda yayi asuban nan ta wancan lokaci, haka yau muka yi asuban nan. Saboda me? Saboda shugaba tarihi hidima yake masa. Ba shi ike wa tarihi hidima ba. Tarihin ne ike gurfana a gabansa, ya bi shi ta inda duk yake so. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da yadda i karanta qul huwallahu a zamaninsa, haka yau muke karantawa. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi kadai ne yake da wannan a faɗin halitta Allah duka. Motsin wani makhluki zamani shafe shi yake yi, banda motsin annabi wanda Allah ya rantse da rayuwarsa. Ce wal asri, na rantse da zamanin rayuwarka ya Rasulullah. Shekara 63 nan Allah ce ni kaina jinjina ta nake yi. Ewa Allah aiki mala. Ya bauta Allah. Allah ya masa kirari. To kaji fa. To mutum ya zo ice shi ai bai da duk waɗannan abubuwan ba haka suke ba, ina kafiri ne, Allah ya watsar da shi.
ويقول إنما أوجب الله علينا في كتابه الصلاة على الجملة.
Ya zo ya ce da mutane mu abinda muka sani Allah kawai ya wajabta mana sallah dai a Ƙur'ani ya ce a yi ta.
وكونها خمسا وعلى هذه الصفات والشروط لا أعلم.
Kasancewar sallah guda biyar ce da kuma a wannan siffar da ake yinta da waɗannan sharuɗa da aka kafa, ya ce ni ban sani ba.
إذ لم يرد فيه في القرآن نص جلي.
Domin wani nassi jaliyi bayyananne bai zo ba a cikin Alƙur'ani akan wannan ɗin.
والخبر به عن الرسول صلى الله عليه وسلم خبر واحد.
Shi kwa labari da shi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari ne na mutane ɗaiɗaiwa. To in ya faɗa haka, to wannan mushkila tasa ce. Mushkila tasa ce. Shugaba sallallahu alaihi wasallama hujjar Allah ne.
Allah ya turo shi zuwa ga bayi duka, duk gaba ɗaya. Ka gaya musu qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'an. Ni ne ni annabin Allah ne. Ranar hajjin bankwana da ya ce khuzu anni manasikakum, ku riki da abin da kuka sani na aikin hajji a guna za ku koya. To ba iya aikin hajji ba ne kawai ma, iya a cikin komai, a cikin komai ne. Wani ya tambaya ce wai ku annabin ku ba abin da bai koya muku ba? Yace ba abin da bai koya mana ba, bai bar duniya ba sai da i bayanin komai min awwalihi ila akhirih. Kwarai komai shugaba ya da nuna mana komai fa ka sani malam, banda shugaba wake da wannan mu'jiza. A biyo shi masallaci a ga me yayi, a bi shi gida a ga me yayi, da rana a bi shi a ga me yake yi, da daddare a bi shi a ga me yake yi, in ya shiga ɗakin amaryarsa ya kwanta a bi shi a ganin ma me yake yi, a tambaya a ce da daddare wace irin nau'in sallah yake, ya yake yi, ya yake yi. Amma duk an gama bi ba a taɓa samun ran da bai ci ƙwallo a cikin komai ba. Wannan sai shugaba malam, sai shi kaɗai. Duk iliminka ana ta saka a gaba sati ɗaya sai ga ashe mahaukaci ne zalla malam ake mu'amala da shi. Sai shugaba malam. Shi a cikin duk motsinsa sirrin Allah ne. Duk abin da ya yi lamarin Allah ne. Ba wai shi ba, shi bai zo da wasa ba, shi gaskiya ne shi. Wannan yana daga abin da ya kamata ya wajaba al'ummar musulmi a ɗauki rayuwar shugaba a sa a gaba, a kalle ta da kyau, a ji irin halayensa, a ji irin ɗabi'o'insa malam, a ji wajen bauta da wajen halayensa na ƙwarai ɗin nan da yake yi a duniya. Allah yi masa shaida cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Ke su kansu manyan ɗabi'o'i ba wai ta ƙasansu kake tafiya ko ta tsakiyarsu ba, su kansu sun kwanta a gabanka, a kansu kake tafiya, su suke ma hidima alayhi salatu wassalam. To duk mutum ya zo ya ce wai duk ba a san wannan ba, shi ne ba a sani ba, amma shi shugaba an san shi. Na yi bayani malam, masu dukka a cikin binsa cewa suka yi a zo za su yi bayanin taku na wa'i daga Maka zuwa Madina. Wallahi haka suka faɗa. An ma faɗa adadin takun nasa. Din ya ɗaga ƙafarsa ya ɗora ya ɗaga, tarihi bai manta wannan ba. An gane da ya hau taguwa, an san iya kilomita nawa taguwar ta ci, ya tsaye da ita ya sauka daga kanta ya ci gaba da tafiya ƙafa. Na ƙara masa tsira da abinci. To kaga mutum ya ce bai san wannan ba, yana so ya kunna wata fitina cikin al'ummar musulmi, wannan al'amari ne da ya shafe shi. Sallallahu alaihi wasallam.
وكذلك أجمع على تكفير من قال من الخوارج إن الصلاة طرفي النهار.
Haka nan kuma an haɗu a bisa kafirta duk wanda ya faɗa daga cikin hawarijawa cewa ita sallah ga baki ɗayanta a gefen rana ake yin ta.
وعلى تكفير الباطنية في قولهم إن الفرائض أسماء رجال أمروا بولايتهم.
Haka nan kuma ‘yan baɗiniya su ma kafirai ne, saboda suna cewa dukkan farillan nan, farillai duk abin da Allah ya farallanta, suka ce a ba wai haƙiƙa wai wannan abin za ka yi ba. Sunayen wasu mutane ne da aka ce a dinga girmama su gurin. Da aka ce sallah wajibi ce, to ita sallah sunan wani mutum ne. Kawai ka ji a zuciyarka kana son sa, shikenan abin da Allah yake nufi. Ba wani kai alula ka zo ka dinga tsayawa kana dungurawa kana, ba haka suka ce ba haka ake nufi.
والخبائث والمهارم أسماء رجال أمروا بالبراءة منهم.
Su kuma wato daudodi da kuma haramce-haramce sunayen wasu mutane ne. Duk abin da aka ce haramun ne, shurbul khamri suka ce sunan wani mutum ne kawai. Giya ba wai wani ruwa ne da zaka sha a ce wai haramun ba ne, a wani mutum ne sunansa khamru.
Ka ji ba ka son sa kurin abin da Allah yake nufi kenan. Amma ka je ka ɗebi ruwan giya kai ta shan abin ka ba komai. Wannan ƙarya kuke yi kuwa. Ƙarya kuke yi. Ranar da Allah ya ce da sahabbai fa hal antum muntahuna, cikin Madina ya cika da ruwa suna intahaina intahaina, duk ana zubar da giya. Da kuma ka zo ka ce sunan wasu mutane ne. To.
وقول بعض المتصوفة إن العبادة وطول المجاهدة إذا صفت نفوسهم أفضت بهم إلى إسقاطها وإباحة كل شيء لهم.
Haka nan kuma da faɗin waɗansu zindiƙai waɗanda suke masu fita daga addinin musulunci, waɗanda suka shiga rigar sufanci suka ɓuya a ciki, waɗanda suke cewa ita ibada da tsawon mujahada idan har ranka ya tsarkaka to za ta bayar da kai zuwa faɗuwar ibada. Wannan ƙarya ne malam. Duk sufi na Allah an san ba a samu masu tsaida fara'izu ma na Allah ba irinsu. Ba a samu ba. Gaskiya ne. Kuma su ce wai an halatta musu komai, duk nauye-nauyen shari'a ba ruwansu da shi. Kamar yadda ake gani to tun wancan lokaci na alƙali Iyad da akwai su. Isa ya rubuta sa nan. Sun ce idan dai kai ibada, akwai wani mukami da zaka kai, ba sai kayi sallah ba, ba sai kayi azumi ba, ka daina sallan ma ba komai. Wannan ba wanda zai faɗi wannan sai wanda bai san Allah ba, sai wanda bai san ma'anan ma tasawufi ba, sai wayanda suka shiga dama zindiƙanci suka shiga. To sai su lulluɓa da wannan da'ira ta tasawufi, shikenan sai su ce haka ne. To shi ko sufanci ya tsarkaka gabarinsu. Fi tasawufi Shehu Tijjani cewa huwa imtisalul awamir, shine duk abin da sahibu shari'at ya zo da shi a ganka a sahun gaba wajen yin wannan abu. Wajtinabun nawahi, da nisantar hane-hanen Allah, duk abin da Allah ya ce kar a yi, kaka yi shi, ya ce kuma fi zahir wal baɗin, ka yi haka a fili da ɓoye, min haisu yarda, ta inda Allah iya dala, min haisu tarda, ba ta inda kai ka yadda ba. Ya ce wannan shine tasawufi, ka yadda da Allah a zahirinka da baɗininka, ka bauta Allah a fili da ɓoye, ka yadda da Allah a fili da ɓoye. Wannan shine abin da muka ga magabatanmu suna yi, a kansu suka rayu, a kansu suka koma ga Allah. Ya rage wa kuma duk mai sharhi ya je yi sharhi, kuma ya je yi bayanin bayan fage na abin da ya sani ko wanda bai sani. Amma su bayan Allah haka suke, sufanci kuma haka yake. Yawwa, sufanci hanyar zikiri ce, hanya ce ta tazkiyatun nafs, tsarkake zuciya. To kuma duk wata hanya in dai ta isa hanya, to sai an samu zamiyar kafa a cikin, sai an samu zamewar kafa. Su harko su tamimi duk masu karatun Qur'ani ne, yan sawun gaba ne ma a sallah, amma yan wuta ne gaba ɗayansu, saboda hanyar ta addinin ta zame musu, ba su san darajar manzon Allah ba. Saboda haka wannan sunna ta Allah take, haka kuma lamarin Allah yake. Ya halicci mutane dan idan an taho kan hanya sai fa ai samu saɓani, wannan ya ce gabas, wannan ya ce yamma, ana tafa gabaki ɗaya cikin lafiya, sai kaga wasu sun yanke sun yi wani guri, baka kuma da yadda za ka yi da su. To yesu ce wai ita shi sufanci haka yake ba, haka yake ba. Duk bayin Allah na ƙwarai a je abu rayuwarsu za a ga ba haka suke ba. Mutane ne waɗanda aka san bauta a gurinsu da kyau, ba da wasa ba. Malam ƙwarai. To.
ورفع وهد الشرائع عنهم.
Su ce ma an ɗauke musu nauye-nauyen shari'a ga barinsu.
وكذلك إن أنكر منكر مكة أو البيت أو المسجد الحرام أو صفة الحج.
Haka nan kuma idan mai inkari ya yi inkarin Makka ko Baitullahil Haram shine Ka'aba, ko ya ce san ba wani Makka, ba wani masallacin Makka, ko kuma siffar hajji gaba ɗaya ice duk ba haka take ba.
أو قال الحج واجب في القرآن واستقبال القبلة كذلك.
Ko kuma ice shi hajji wajibi ne a Ƙur'ani, Allah ya ce wajibi ne a aikin hajji, fuskanta alƙibla ma wajibi ne.
ولكن كونه على هذه الهيئة المتعارفة.
Sai dai
تلك البقعة هي مكة والبيت والمسجد الحرام لا أدري هل هي تلك أو غيرها.
Ko sai ya ce to amma a ce ranar 8 ga wata ya zama wajibi alhazai a tattara daga cikin a fito a tafi Mina, a fito daga cikin Maka a tafi Mina ran 8 ga wata, ranar 9 ga wata a tattara a fili ɗaya filin Arfa duk gaba ɗaya lokacin magariba na yi a ɗunguma a tafi wato Muzdalifa a je can. Ya ce wallahi duk wannan tatsuniya ce. To wannan mutum ya zama kafiri, ya kafirta. Sahibu shari'ati an yi hawan Arfa. Sayyidina Usama ya ce ya ga duhu yayi lokacin magariba yayi, ya ce to lokacin sallah fa ya Rasulullah, sallah magariba. Ya ce a ba nan ba dai, almusalla amamaka, wajen sallah yana sai ni zan nuna inda za a yi sallah yau. Dan kun je kullun ana sallah ana magariba ta yi, to a yau ranar 9 ga watan nan yau magariba sai dai ka saurara kan gaya ma inda za a yi ta. Kuma wallahi tallahi baka je nan kai ba Allah ba ruwansa da wannan sallar ta. Shugaba mala ƙara masa tsira da aminci. Sai da ije Muzdalifa. To yanzu fa kan ka je Muzdalifan nan fa wata ran ƙarfe 2 ta yi na dare fa. Da yawa daga cikin masu aikin haji wani kan ya je Muzdalifa 11 ta wuce, wani magariba, wani 12 ta wuce. To wallahi baka yi magariba ba, dole sai ka je can. Domin a can shugaban ya ce a can za a yi ta. In ka je sai ka yi magariba kuma ka yi isha. Shugaba kenan malam. To duk haka shugaba ya yi malam. A daren kuma da aka shigo ita wannan guri Muzdalifa, kaga da aka yi sallah sai ya kwanta. Sai ya kwanta. Yake nan har sai da lokacin asuba ya zo sannan ya tashi. To kai ma idan ka je yanzu abinda za ka yi ka ƙayatar da Ubangiji ka kwanta. Kakka ce kai sallau ne sarkin sallah kai ci gaba. Ba ka yi haka ba. Ina a kwanciya za ka yi malam. Idan kai kwanciya ka shi ke nan ka kai komai sai asuba ka tashi. Shugaba sallallahu alaihi wasallam. To wannan duk yadda kaga an yi ɗin nan kuma haka ya ce ku ni za ku sa a gaba ku ga yadda za a yi. Aka zo aka yi duka wannan abubuwa duk in nuna yadda za a yi, yadda duk kaga an yi ɗin nan babu saɓani a ciki. Babu saɓani. Haka shugaba da aka kwana a Muzdalifa ya tsaya a wannan fili ya dinga zikiri, ya dinga zikiri. Allah ya ce ku yi zikiri indal mash'aril haram. A mash'aril haram ya dinga zikiri, ya dinga zikiri, dinga ambatan Allah. Daga nan kuma aka iza kuma sai wajen jifa kuma. Ije aka yi jifan nan sai aka tafi kuma dawaful ifada. Aka zo kuma aka zo aka yi wannan abubuwa da ake na ranar sallah duk aka kwaikwaya a hannun shugaba. To wani ya ce wai lokaci yayi nisa. A ba dai akan shugaba ba. Eh, ka je ka nemi wanda lokuta suke musu nisa. Shi yafi ƙarfin wannan lokaci, lokaci shi yake kallo. Kwarai. Ke wai ai an daɗe an yi tsawon shekaru ta ya aka yi aka samu wannan ruwaya. Shi duk motsinsa yanzu kaga la alkhabarul mutawatir a gurinmu nan jiya ba da fadan mai tatsi ne muka kafa misali ba a garuruwanmu. To sauran sai wanne kuma ai kaga iyakoki ne da su. To shi a cikin rayuwa annabi komai ma zamani tarihi ya san shi. Komai an yi rana kaza, an yi rana kaza, yayi kaza, yayi kaza a gaban al'ummatai ba adadi mala. Waɗannan manyan mu'ujizozi da ai dinga yi a gaban duniya ai dinga yin su. Sallallahu alaihi wasallam. To haka ne. To
هل هي تلك أو غيرها؟
Wai waɗannan ne koko ba su ba ne guraren da aka yi aikin hajji? To su ne dai.
Su ne in ka je Muzdalifa ka je inda shugaba ya je, in ka je wajen jifa ka je inda shugaba ya je, in ka tafi kai dawaful ifada ka je inda shugaba ya je. Malam da ya je dawaful ifada an cika a ran nan har kafurai sai da suka fito kallonsa, suna kallo mala ce gashi fa ya dawo, ya fita shi kadai, ya taho da rundunar da ko aljanu ne da mu ba mu iya da shi ba. Amma ta hakan kuma wato banda kula da haƙƙi ba abin da yake yi. Aka zo sun ya taho layi malam ne nan ya ga wannan ba Safwanu ba Safwanu ce da shi kai haƙuri ka musulunta mana. Yanzu a nan gurin idan irin zatiya irin tamu ce kun wajabta min na yi tafiya wajen kilomita 600 a kafa, kuma yau na samu dama a kanku na zo na tadda ku, ba layya za a yi da ku ba. Amma ya ce da Safwanu, alam ya ani laka an tashhadu an la ilaha illallah. Ba Safwanu, lokaci fa yayi, ka tsaya ka nutsu da kyau, ka san babu abin bauta a sai Allah, ka bi Allah. Ce ba babu. Yace zan yi tunani ai. Yace to shikenan ka yi tunanin ba komai. Yace sai na Abubakar ya ce ku ɗauko raƙuma 100 ku bashi. A bai musuluntan ba fa ma. Sai ya firgita mala. Sai ku ƙara masa wata ɗarin ma. Ku kuma daɗa masa. Sai shugaba. To fa a zuwansa wannan garin aikin fa da idin gayi kenan. Aikin da idin gayi kenan. Zuwansa cikin garin Makka da ran yadda aka yi aikin hajjin ban kwana ɗin nan, wannan wani karatu ne da in ka shige shi sai ka ɗauka ba abin da shugaba ya a duniya sai wannan ranar. Wa'ancan su zo, ka duba Ikrimatu dan Abi Jahal. Ya haure fa ya tsallaka zai gudu. Dawo wata ta zo ta neman masa ceto gurin annabi. Yace ne masa afuwa.
الله أكبر.
Gobe zai zo ya musulunta. Yace shi ya zo. Kuma a hakan saboda ƙarfin sha'aninsa ya ce gobe fa Ikrimatu zai zo. Kuma dan Abu Jahil ne, kun san shi ko? Yace to kar in ji wani ya taba Abu Jahil babansa. Kama bakin ku ba ruwan ku. Kada in ji haka. A ba a san sunnan shugaba ba malam. Mun san shi da tsarinmu ba haka zai dawo ba. Da haƙiƙa an san yadda shugaba izo da ainihin fuskantar Allah, to yau mu'amalan mutane ba haka za ta kasance ba. Yau mu'amalan malanta ba haka za ta kasance ba. Yarukan da ake yi amfani da su wajen ta'alim dole wasu sai an watsar da su, ba haka za a yi amfani da su. To haka shugaba yake, gobe Ikrimatu zai zo. Babansa Abu Jahil, ku kama bakinku, ba ruwanku. Kar wani ya faɗa min magana saboda ba zai ji daɗi ba. In kun taɓa mahaifinsa, duk da cewa imani zai yi, to amma kar wani ya taɓa masa mahaifi.
الله أكبر.
Anya ku an karanci tarihin rayuwa annabi a duk kuma a wannan hajjin ban kwanan yayi wannan abu. Aka zo ya zo ya musulunta, can sai ga wancan ma shi ma izo. Kasaitaccen rikakken kafiri malam ya zo i gurfana gaban annabi. A ga shugaba munnarsa ta nunku, komai yana nunkuwa a gurinsa, yana farin ciki yau Maka ta dawo babu komai sai lamarin Allah. Ba shi ne aka faɗa ba sahabbansa na Madina sai suka tafi suka je suka yi mitin. Sai kar mu ɗora wa kanmu abin da ba za mu iya da shi ba. Kun ga dalilin rashin zamansa saboda Maka ba za ta zaunu ba. To yau ga Maka ta dawo ƙarƙashin kan tafin hannunsa. To kar mu wajabta cewa lallai sai ya koma, ya bi mu ya koma Madina. Idan ya zaɓi zamansa a gida, mu sama wa kanmu lafiya mu koma mu. Ai daga nan ya kiran su mala. To ku zo a kira mutanen Madina. Suna zuwa ya ce da su al-mahaya mahayakum wal mamatu mamatukum. Rayuwa ta kaf Allah bai rubuta nan zan yi ta ba. A Madina zan yi ta, a garinku. Wafati na ma ba a ko'ina Allah ya rubuta zan. Ka san fa abu Allah ne ce ya ce Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. A ce ni na sani a Madina zan kwanta. Farai. Yace wal mamatu mamatuku. Yace mutuwa ta da komawa ta ga Allah, ya ce ita ma ta ku ce, ba ta kowa bace. Saboda haka dan Allah mu kula da rayuwar annabi, mu san halin da muke ciki, mu san halin da muke ciki, mu ba annabi da gaskiya, mu kauce wa duka wasu abubuwa marasa daɗi na abin da ya shafi zuciyarmu da huce haushi. Babu huce haushi. Daga nan sufaye suka samu wata ƙa'ida cewa duk ran da ka bawa abu baya, in dai dan Allah ka bashi baya, to ko abun maslahar ta dawo kar ka koma kansa, kayi gaba kuma. Allahu akbar. To mu je.
ولعل الناقلين أن النبي صلى الله عليه وسلم فسرها بهذه التفاسير غلطوا ووهموا.
Sai ya dinga cewa wai tayo wa'annan gurare da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa su masu ruwaito wanne suka samu galadi suka fahimce ta ba a yadda shugaba yake nufi ba, to ba haka ba ne.
فهذا ومثله لا مرية في تكفيره.
To kaga misalin wannan da babu kokonto a cikin kafircin wanda yi haka.
إن كان ممن يظن به علم ذلك.
Idan yana daga cikin waɗanda ake zaton ya san haka amma ya take ya shiga wani abun daban.
وممن خالط المسلمين.
Yana daga cikin waɗanda ya cuɗanyi musulmai.
وامتدت صحبته لهم.
Ya kuma tsawon zama tare da su, ya ga yadda suke yi da'iman wa abada. Haka ake yi. Yanzu iyayenmu da kakanninmu idan aka sauka daga aka yi babbar sallah, duk wanda ike niyyar zai tafi aikin haji, to a wannan watan sai kuma ishirya ice zai tafi aikin haji. Aikin hajjin wanne? Na bara, na baɗi wanda zai zo, tunda ba jirgin sama a lokacin, ba jirgi, sai tafiya kafa. To wasu su karasa, wasu su kasa karasawa. To haka aka gada iyaye da kakanni tun daga zamanin annabi har kawo yau. Yadda duk ake tafiya kake ganin wannan abubuwa, to haka aka yi su a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama. To wanda zai zo wa musulmai da kokonto ice anya wannan abin haka yake, to kokonton a kansa yake.
إلا أن يكون حديث أحد بإسلام.
Sai dai idan wato sabon tuba ne, da ba musulmi ba ne, to kuma ya musulunta, to duk sai a nunnuna masa yadda tsare-tsaren suke.
فيقال له: سبيلك أن تسأل عن هذا الذي لم تعلمه بعد كافة المسلمين.
To sai a ce da shi abin da yake tafarkinka shine ka dinga tambaya. Tambaya ake, koma a cikin musuluncin aka haife ka, ka je kai tambaya. Shi musulmi ba ma musulmi ba, duk ɗan adam rayuwarsa a cikin tambaya take. Ka yi tambaya in baka san abu ba, da Allah me kaza. To shine dalilin da zaka ga bayan Allah waɗansu rayuwarsu ma sun ba da ita ga al'umma, saboda masu tambayar sai a zo a buɗe littafi ai ta karatu, a buɗe ai tambaya ce ai dama. Abubu na kaza baka san shi ba, gashi an rubuta a littafi, sai ai ma bayani. Amma ba a rubuta a littafin baka tambayi shi malamin, zai shi ya karanto in a wannan littafin ba a rubuta ba. To haka abin ya taho tun daga farkon lokaci har kawo yanzu.
فلا تجد بينهم خلافا كافة عن كافة.
Ba za ka samu saɓani ba a cikinsu kafatan an kafa. Sa yanzu in ka je misali, ka je masallacin shugaba a Madina, akwai abubuwa da yawa waɗanda kai sai ka ɗauka kurin ko ado ne na gini ko na menene, malin duk akwai ma'anarsu. Yanzu ka shiga masallacin shugaba, an ka ɗaga kanka sama rufin masallacin, za ka ga wani brown ne haka, wani tile ɗin da aka sa ya gan shi ruwan ƙasa-ƙasa ne hakan nan, sai kuma ka ga ruwan toka amma ba mai cizawa ba. To kana ɗan matsawa baya sai ka ga kuma mai cizawa sosai.
Nan duk karatu fa ake maka fa. Nan gurin sarki wane ne yayi nasa, daga sarki wane zuwa sarki wane ga iyaka alamun da aka sa masa. Daga sarki wane zuwa sarki wane wanda ya ƙara masallacin nan ga guri kaza da ya ƙara, to ga alama da za a sa a jikin rufin suke sakawa. Muka zo wani, in ka zo daidai shabbaki ga ƙofar shugaba malam, to jikin bangon gabas, bangon da yake fuskanta alƙibla, za ka ga wata ƙatuwar taga tana nan. Sai muke magana da wani ce to kaga tagar nan, wani sai rasa me amfanin wannan taga, tana nan tana fesin ɗin ƙofar shugaba malam. Ce to lokacin da sai na Umaru zai ƙara faɗin masallaci ta gaba, to akwai ɗakin yassa sai da Hafsa. Ta ce to gaskiya za a gyara kuma za a toshe wannan ƙofa. Sai ta ce ita bata yadda dai da izininta ne, bata yadda a toshe mata ƙofa da take hango ɗakin manzon Allah ba. Ya ka ce to a barta a haka, ta ce kar kuma a kulle in an buɗe mata. To yau shekara 1000 a buɗe take har yanzu, taga kuma tana nan har yanzu. To duk abin da ka gani akwai amfaninsa, akwai ma'anarsa, akwai amfaninsa. Allahu akbar.
إلى معاصر الرسول صلى الله عليه وسلم.
Har izuwa waɗanda suka yi zamani da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
أن هذه الأمور كما قيل لك.
Cewa duk waɗannan al'amura kamar yadda aka gaya ma haka suke, aka samo su daga zamanin annabi.
وأن تلك البقعة هي مكة.
Cewa wannan gari ita ce Makka.
والبيت الذي فيها هو الكعبة.
Ɗakin nan da yake ciki shine Ka'aba.
والقبلة التي صلى لها الرسول صلى الله عليه وسلم والمسلمون.
Kuma ita ce alƙiblan nan da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya salla ya fuskance ta da duk musulmai ga baki ɗaya.
وحجوا إليها وطافوا بها.
Gurinta ake zuwa ai aikin hajji, ai aikin umra, kuma ita ake zuwa ake kewaya wannan.
وأن تلك الأفعال هي صفات عبادة الحج.
Cewa waɗannan ayyuka su ne siffa ta ibadar aikin hajji.
والمراد به.
Kuma shine abin da ake nufi da shi.
وهي التي فعلها النبي صلى الله عليه وسلم والمسلمون.
Ita ce aikin, shine siffar aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da musulmai baki ɗaya.
وإن صفات الصلاة المذكورة هي التي فعل النبي صلى الله عليه وسلم.
Cewa siffofin wannan sallah ababen ambato su ne ayyukan da shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi.
وشرح مراد الله بذلك.
Ya sharhanci muradin Allah da wannan. Annabi shine tarjumanul haqqi, shi yake fassara zancen Allah. Duk abin da aka sani Allah ya gaya wa bayi, babu wanda zai musu bayaninsa sai annabi. Shugaba ne yake bayani na zantukan Allah tabaraka wa ta'ala.
وأبان حدودها.
Ya bayyana iyakokin yadda za a yi.
فيقع لك العلم كما وقع لهم.
Sai ya zama ilimi ya tabbata gare ka kamar yadda su ma ilimin ya tabbata a gare su.
ولا ترتاب بذلك بعد.
Kar a ce da shi kar kai kokwanto bayan haka.
والمرتاب في ذلك والمنكر بعد البحث.
Kaga wanda yi kokwanto a cikin wancananka da wanda yake inkari bayan yayi bincike.
وصحبة المسلمين.
Ya aboci musulmai tsawon lokaci.
كافر باتفاق.
Kafiri ne don bai yadda da shugaba ba ne yake.
ولا يؤذر بقوله لا أدري.
Ba za a yi masa uzuri da cewa ai ni ban sani ba. A ya sani, ya san ga yadda lamari yake.
ولا يصدق فيه.
Sannan kuma ba za a gazgata shi a cikinsu ba.
بل ظاهره التستر عن التكذيب.
Bari zahirin abin da yake yi dai kawai ya ɓuya ne, so yake ƙaryata lamarin addinin annabi.
إذ لا يمكن أنه لا يدري.
Domin ba zai yiwu a ce wai bai sani ba.
وأيضا
Komawa magana har yanzu.
فإنه إذا جوز على جميع الأمة الوهم والغلط فيما نقلوه من ذلك.
Idan mutum ya zo ya halatta Wahami da galaɗi ga al'umma annabi gaba ɗaya. Yace duk waɗannan abubuwan tatsuniya ce. A to wannan ya zo da barna. Yanzu littattafan ga ƙur'ani, yanzu ga Ashafa Alƙali Iyad yau shekara wajen 1000 da yin littafin nan. Ga Sahihul Bukhari, ga Sahihu Muslim, ga dukkanin littattafan nan na hadisi. Duk wanda aka haifa haifarsa aka yi ga ana karanta su, ana biya su, ana karanta su. Malaman da suka yi fice a cikinsu ba 'yan kaɗan ba ne a ƙasan nan tamu ma da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Kuma inda ka zo ka tarar wannan littafi na Ashifa, duk faɗin duniyan nan akwai littafin Ashifa. Duk inda ka je ake bautawa Allah, to akwai, in dai akwai ruhin musulunci a gurin nan, to akwai Ashifa, akwai su Sahihul Bukhari, akwai su Sahihu Muslim, gari gari, ƙasa ƙasa. To haka aka ruwaito. Kuma malamanmu suna da salsala ta karance-karancen nan ma za ka samu. Za ka samu yanzu salsalar Shehu Ala Razumi ta karanta Ashafa daga kan Shehu Gibrima ta samu asali, daga nan kuma har kan Alƙali Ilmi Ashafa. Haka misali Sahihul Bukhari, haka Muslim, haka sauran littattafai da yawansu za ka samu. Malami in ka gama biya karatun ma a gurinsa ya fahimci ka tabbas ka karanci littafin nan, baya ganin cewa akwai barna baka gane ba, to shikenan sai ya rubuta maka ijaza, ya rubuta maka salsalarsa da isnadinsa na wannan karatu, ya ce gashi na baka. An sake samun tsaho kenan. To yadda kaga dai a sha'anin ɗariƙa, idan an baka ɗariƙa sai a ce ga wani aboki salsala, isnadinka kenan na karɓar wannan takarda, daga wanda ka karɓa har zuwa gun wanda yake shine ma'abocin tafiyar. To haka sauran duk littattafan nan suke. To sai mutum ya zo ice yau rana tsaka duk waɗannan littattafai a ji a ƙona su, ba ka bane. Hanya wannan ya ta san ma hanya ta daidai kuwa? Ka ce duk ba su da amfani, duk tatsuniya ce, kaga kurin aka yi aka rubuta. A ba haka bane, ba haka bane. To ko kuma irin halin da aka tsinci kai a ciki a yau, a ce gashi an ɗauko ko sahihi ko wani abu an karanta, an yi wata muguwar fasara da gari ya ɗauɗimi. To da can su iyayenmu ba su san wannan karatu ba? To ashe ba wai a cikin karatun ba ne, ashe saƙon marubuci ne da fahimtar makaranti, mai karatu ne da ƙiƙi. Ashe shi mai rubutu lafiya lau yake, shi ne bai fahimci ma ina aka dosa ba, bai je gun malamai sun gaya masa me ake nufi ba. Na gani su malamanmu su sun san zurfin ilimi mala, sun san makasidu na shi karatun ma, shi kansa ma a cikin karatun ilimin shari'ar wace manufa ake so ka ɗauko ma ka sa a gaban ka tukunna. Kaga wasu duk ba su san wannan ba, sai dai kurun mujarradin a zo a yi ta karatun, a yi ta watso abin da duk aka ga dama, a ce ai gashi nan a rubuce karatu ne, na iya fasara, ai ba wai fasara ce ba ta daidai ba. Ina makasadin ma yadda za a fasara ɗin ka san shi? Maluma suna da waɗansu ƙa'idoji da wasu sharuɗa wanda idan za ka yi karatu misali na addinin musulunci, to akwai waɗansu maƙasidu da su za ka sa a gabanka dole duk nassin da izo sai ka ɗauko wannan makasadin ka saka a gabanka, wanda da shi zai dinga baka ishara ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Ta kan wannan ne za ka ji yanzu misali idan malamanmu na soro, Allah ya saka musu da alkhairi, idan ka zo misali ko karatun ishiriniya ka zo yi, sai ka ji an ce lahuru tubatun fauƙar su ma kai niƙar sama wa kaffu nadan ta haƙi sahaba matahama. To suna da wannan ka'idar da cewa idan ka zo makasadi a cikin dukkan lamarin shari'a shine ka kiyaye alfarma.
To alfarmar wa za a fara kiyayewa? Alfarmar shugaba. Wa kaffu nadan, martaba ta tabbata ga manzon Allah wacce ta ɗaukaka akan wayannan taurari guda biyu. Sai a ce wa kaffu nadan, ga kuma wani irin tafin hannun baiwa ta hakin sahaba matahamat, wanda girgije ike kwaikwayarsa lokacin zubar da ruwa. To amma hakika ba haka fasara take ba. Ta hakin sahaba, hannun annabin ne ike kwaikwayar girgije lokacin zubar ruwa. Ma'ana kaman shi mai shiriniya ya kwatanta hannun annabi cewa manzo Allah hannunsa ya kwaikwayi girgije wajen zubar ruwa. Su kuma malamanmu da suka ce to mu kuma an za mu fassara dole mu dora al'umman mu akan kiyaye alfarma. Ba hannun annabi ne yake kwaikwaya ba, a'a shi girgijen ne yake kwaikwayar hannun annabi. To kaga wannan manufa kenan. Eh, haka ne. Haka za a zo a ce idan an zo wajen wanke fuska, da yawa za ka ji akwai wajen nakali sai a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga salar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wajahu bil mai. To amma hakika fasara yadda take, manzo Allah ya wanke fuskarsa da ruwa. To yesu ce a'a malam, tsarkin jikin nan a faɗi haka kuwa? Abinda za a ce shugaba ya wanke ruwa da fuskarsa, haka za a ce. Ma'ana ruwan yanzu shi aka wanke da fuskar annabi, ba fuskar annabin aka wanke da ruwan ba. To me isa 'yan zamani yau duk ba su san waɗannan ƙa'idoji ba, ba su san waɗannan matakai ba, sai kawai ka ɗauko abin da ka ga dama ka watso abin da duk duniya ba za a yadda ba. An san cewa ka karya ƙa'ida, kai kana can kanka yana duhu, kana dawo ka san karatu nan ko baka san komai ba, domin makasadi da ruhin karatun Allah ya zare shi daga zuciyarka. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ƙara wa annabi tsira da aminci. Maulana Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara masa daraja. Allah ya ƙara haskaka barihinsa. Wannan zawiya ta mu Allah ya ƙara mata albarka. Khalifa Allah ya riƙa masa. Allah ya taimake shi. Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Allah ya riƙa masa albarka shugaba sallallahu alaihi wasallama. Akwai ƴan uwa waɗanda koyaushe akan samu baƙi da suke zuwa mana. Jiya mun yi baƙi daga Keffi da niyyar ma su zo su tare da karatu jiya, to kuma Allah bai yi ba, haka suka kwana, kuma yau za su kama hanya su koma ga Allah ga garinsu. To muna roƙon Allah, Allah ya kai su gida lafiya, Allah ya kai su gida lafiya, Allah kuma ya saka musu da alkhairi. Dukkan ƴan uwanmu baki ɗaya da muke haɗuwa ta azimin Rasulullah, to ubangiji Allah muna tawassuli da annabi, yadda kowa ya zo lafiya Allah ka mai da shi lafiya. Allah ka ba mu soyayya shugaba, Allah ka sa mu kaucewa wasa, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tabbatar da mu akan tafarkin gaskiya, Allah ka tabbatar da mu akan tafarkin gaskiya. Akwai marasa lafiya, muna roƙon Allah, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Akwai kuma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. Mu ma idan mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.